Ƙungiyoyi 275 suka haɗa domin mai daraja gwamna ya sai fom ɗin takarar gwamna na shekara 2000. Ubangiji Allah ya sa wannan ya zama.
Yarana kuma kiɗin Matawalle ɓardan ƙasar Hausa, uban su Bello mai ban tsoro, da kaji tambura na hawa kiɗin manya ne. Kiɗin Shatiman Dauda da Mujadari sai taro, kai ruwa da kada bauna maganin waida. Faɗa mabami ya tsaya da baya kai ya zura ke iya kiɗi ya shiga yanzu kaddara na ci ne. Saboda duk yadda yaro ya girma in yaro ne, kuma duk yadda ya kari da kan shi duk.
Sauraro lafiya. Babu mai alala mai wuyar karo Matawalle. Wannan ƙasar Hausa uban su Bello mai ban tsoro. Ya shatiman daular mujaddadi sai taro. Wai ina wani mai gardama ya zo mu gwada mai aradu ga dodo na macijiyan dodanni. Uban su Zainabu baban Umar da bi sai taro. Wai ina wani mai gardama ya zo mu gwada mai aradu ga dodo na macijiyan dodanni. Uban su Zainabu baban Umar da bi sai taro. Uban su Zainabu dodo macijiyan dodanni. Uban su Zainabu dodo macijiyan dodanni. Babu mai alala mai wuyar karo.
Ƙungiyoyi na matasa, ƙungiyoyin dattawa, ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman suka haɗu gaba ɗaya suka haɗa kuɗi domin sayan fom ga mai daraja gwamna ya dawo zango na biyu. Wannan ya nuna mun aminta da irin ayyukan da ya yi a wannan jiha. Kowa ya san irin yadda mai daraja gwamna ya anshi gwamnatin jihar Zamfara. Ya anshe ta da bashi, bashin da aka bin jihar Zamfara lokacin da mai daraja gwamna ya anshi wannan gwamnati, babu wata jiha wadda aka bi bashi irin jihar Zamfara. Ya anshi wannan gwamnati da gadon rashin tsaro, gwamnatin da aka gudana a bisa jirgin sama. Lokacin da ake neman zahalin kakani ke yi, gwamnan wannan lokaci yana bisa jirgin sama, yana sharholiya, ya ce ko bisa jirgin sama yana iya gabatar da ya gudanar da jiha. Saboda haka harkar tsaro ta taɓarɓare. Haka Allah ya kawo muna Matawalle a matsayin mai ceto. Muna godiya ga Allah da ya kawo muna Matawalle ya jajirce har muka kai inda muke yau. Mai girma Matawalle, muna godiya, Allah ya saka maka da alheri. La'akari da ayyukan da mai daraja gwamna ya yi a cikin wannan jiha, duk da ƙarancin kuɗin da ke shigowa a cikin wannan jiha, idan muka dibi ayyukan da ya yi sai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duk wanda ya san jihar Zamfara ya san government house ɗinmu kamar masaukin baƙin kansila yake. Babu wani baƙo na kunya da zai zo jihar Zamfara ya sauka jihar Zamfara ya ji yana cikin jiha kamar yadda tsarin jihohi suke a jiha a Najeriya. Amma zuwan mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawalle ya gyara gidan gwamnati tamkar kana America, tamkar kana Dubai, tamkar kana cikin wata duniya ba cikin Najeriya ba ko jihar Zamfara. Wannan abin alfahari ne, kuma yana cikin abubuwan da muka gani muka yi tsaye wajibi ne mai daraja gwamna ya dawo domin ya cika zango na huɗu. Idan muka dibi halin tsaro da jiharmu take ciki da yadda aka samu natsuwa da kwanciyar hankali, aka samu sauƙin matsaloli, sai mu ƙara cewa alhamdulillah. Mutanen Shinkahi, mutanen Zurmi, ko ina ana tahiya cikin sauƙi. Wannan ya nuna mai daraja gwamna ya yi aiki na ganin tsaro ya samu a wannan jiha. Muna godiya a bisa wannan muka ga ya dace.
An ce a takaita. Juma'a ce, a takaita.
Saboda wayannan ƙungiyoyi muka haɗa kuɗi naira miliyan 50 domin mu ba mai daraja gwamna ya sake dawowa zango na biyu. Jama'a, da gaske mu amince Matawalle ya dawo? Zamfara! Jarma ya ce bai jiya ba. Zamfara! Zamfara!
Muna kira ga mai daraja gwamna ya amince ya dawo domin ci gaba da wannan aiki na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shi kukan kurciya jawabi ne mai hankali ke ganewa. Jama'a, yau mu matasa mu ƙungiya 200 da wani abu mun haɗa taro sisi, mun zo da kanmu, mun sai ma mai daraja gwamna tikitin takara na shekara ta 2023 tare da mataimakin shi kuma aminin shi Jarman Gusau Hassan Muhammad Nasiha. Kuma na leƙa, na diba, na sa madibi na duba rudu na awo, na hango wannan kujera, wannan karaga. In mai girma gwamna ya ƙare shekara ta 2027, kun san mai gadonta? Kun san mai gadonta? Gashi can zaune, Jarman Gusau Hassan Muhammad Nasiha. Kun san dalili na? Kun san dalili na? To ga wani baiti zan yi sai ya zama shaida. Kun ga ce ba a taba ji ba sun yi sowa da hayaniya. Gwamna da Jarma tun a farkon jamhuriya ba su taɓa sa'insa da shi ba, ku ji a gaskiya. Sun zauna cikin aminci ba tafkiya, tsab a gare su za a koyi zama lahiya. Da haka mu matasa yau kamar yadda mun kai tsaye mun ka sai ma gwamna da mataimakin gwamna tikiti na takara na naira miliyan 50, awon mu ya auna mun diba shekara ta 2023 za mu sake sayan tikiti guda biyu. Na farko na shugaban ƙasa, mai daraja gwamna in ya ƙare wucewa da shugaban ƙasa. Na biyu, Hassan Nasiha ya yi zaune daren dam a kujerar mulki ta gwamnatin jihar Zamfara. Saka alheri alheri. Bari mu dawo ga 'yan siyasa. Zan so in yi magana akan wayancan 'yan takala. Na ji an ce masu girma malam babba na ƙofar yamma da malam babba na ƙofar gabas. To ina so in tabbata maku gani ya koriji. Wannan shi ya tabbata maku yau kun ci taliyar ƙarshe, gaskiya ne. Sun ci taliyar ƙarshe da baƙi ƙirin. Zamfara, Zamfara, kayan aje ina so in ƙara nanatawa. Mun ga canji cikin ɗan lokaci kaɗan. Zaman Jarma mataimakin gwamna cikin kwana 60, siyasa ta motso, mutane sun taso. Mu da ba a ganin mu, yanzu ana ganin mu, ba mu da adadi. Nasiha ya gyara, an yi mu shashen hanya ta gyaru. Yanzu siyasa ba percentage, yanzu siyasa ba kabilanci, yanzu siyasa ba bangaranci, siyasa ta zangara dodo aka yi, Nasiha aka yi. Da wannan ina sai yi jinjina ta musamman, in yi godiya ga mai girma mataimakin gwamna da gwamna. Ba mu yarda a raba muna kawuna ba a jihar Zamfara. Yadda mun kai zaɓen gwamna na ɗai, gashi za mu yi na biyu, na uku Hassan Nasiha ne zaɓen mu, ba wanda zai zo ya raba mu da kawuna a jihar Zamfara wallahi. Mun waye, mun waye, mun waye, an gama yaudarar mu. Ina ma kowa fata alheri. APC.
Alhamdulillahi, wannan safiya safiya ce wadda ba mu mance ta, safiya ce ta farin ciki, safiya ce mai jin daɗi ga dukkan al'umman masoyan Dodo zuwa Jarma. Don haka kamar yadda kuka gani haka yau 'yan manuniya ta nuna ba wani ba wata, da wanda a gehe yana ganin cewa Dodo bai yi, da wanda a gehe yana ganin Jarma labari ne. To shigowar Jarma tahiya wannan ya zama alheri, saboda yanzu magana ga ta nan a gani ga ido, ka gani ga ƙasa, ƙahon kasa gani duddugen kama sai ya ganan maka, saboda Jarma alheri ne. Shigowar Jarma tahiya ta canza. Jarma yanzu ya shigo ba gudu ba ja da baya, mai tahiya da gaskiya. Dodo, dodo dama dodon ne. Sannan kowa san matsayin wa aka ce ma Dodo, mai girma Bello Matawallen Zamfara. Don haka godiya muke yi ga wannan tahiya. Mun fara ba gudu ba ja da baya. Sannan mun sani ba ba mu sani ba, tafiya yanzu an ka fara, kuma cikinta ake, ba gudu ba ja da baya. Wallahi sai Dodo, sai Dodo, sai Dodo 23 ba mu sai Dodo.
12 na rana, Dodo har ya koma. Abinda muka roƙo wurin Allah ya ba mu zama lahiya da lafiya. Allah ka kawo mana zama lafiya da lafiya. Mai girma sifika shi ma yana iyakan nashi ƙoƙari, Allah saka mai da alheri. Sai na uku ɗinsu, Sama'ila Funtuwa, abinda nake faɗi, Rabi'u Emir ya sani ba gudu ba ja da baya. Da Rabi'u Emir da Sama'ila Funtuwa tab da taya ne, don hakan ga ba gudu ba ja da baya. Abinda muka roƙo, duk inda mutum ya kaɗa ya raya sai dai ya dawo. Sai Dodo, sai Dodo wallahi. Ka gama yawonka, ka gama bankwararka, kuma ka dawo. Hanyar Dodo buɗe take, ko dare ko rana in ka taho Dodo maraba da kaiya. Sannan da haka al'umma Annabi, mai girma gwamna da mai girma Jarma, abinda nake ƙara faɗi, a taimaki matasa. A taimaka ma matasa. Yi da matasa, matasa suna yaƙi, kuma ga yaƙin ya hito ya nuna. Sannan don me yasa aka yi ba a yi duk an ka tashi ina mata? Me yasa tahiyar mai girma gwamna in ana yi ba a cewa ina mata? Mata wasu a ƙuri'a. Kuma a riƙe amana, a ɗauki alƙawali, a ɗaukan mare sai mata. Dan mace za ta shiga lugu saƙo ta an so ƙuri'an mace ta ce hito ki yi ƙuri'a. Amma ana yi ana jayewa. Da hakan ga abin da muke fata, Allah ka gwada muna 23. Amma da Jarma ka ƙara wasa ta kubbanka. Dan kana sa maza ba kwanan dare. Ana cikin ɗaɗɗarniya Jarma ya faɗo. Da wuƙaƙana da takubba ne. In kana da gaskiya ka yi bacci. In ba ka da gaskiya ka ji jikinka na razana, saboda Jarma mai gaskiya ne. Kuma Jarma ba a yi da shi a 'yan noke. Jarma mai hitowa ne ya faɗa ana yi ko ba a yi. Sannan mu wallahi mun shigo tahiyar mai girma gwamna a sanadin Sama'ila Funtuwa. Da haka alhamdulillahi, alhamdulillahi, Allah ka ƙara nuna muna 23 koma Dodo. Mu har mun ga nasarar komawa. Illa Allah ka iya muna. Allah ka gwada muna wannan rana. Alhamdulillah.
Mu masu buƙata ta musamman, yau wannan rana ba za mu taɓa manta ta ba, saboda rana ce gare mu ta wurin ciki. Domin wanda ake ce ma Dodo, to shi dodon ga, to in kuka ji an ce dodo, to dodo ne na maƙiya Allah. To saboda haka wannan bawa naka ka ba shi mulki a cikin sauƙi, saboda Allah ya san manufa zai ba tun manuwar riba ce. Saboda haka yanzu ma in Allah ya yarda, insha Allah, bi idnillahi ta'ala, Ubangiji ka ba da mulki, Allah ka ba shi mulki. Allah ka maimaita mana wannan rana ta wurin ciki, domin mu masu buƙata ta musamman, mu muka yi kowa farin ciki. Allah shi mai da Dodo bisa gado.
Amin.
Dodo abin da ya sa Dodo ya kula da mu. Radda aka rantsar da shi bai fara magana kowa ba, sai mu masu buƙata ta musamman ya ce in Allah ya yarda, duk abin da za a yi jihar ga, to da mu za a yi ne.
Sai Dodo!
To saboda haka ga zahiri, ga zahiri wanda yake ba a taɓa yi ba duk Najeriya. Wallahi ba a taɓa ba da mota, mota, mota guda 10 a ɗauki miliyan 10 a baya, wallahi duk Najeriya ba inda aka yi haka. Saboda haka to mu Matawalle shi ka bi mu bashi, ba mu bi ne bashi. Saboda haka ina kira ga 'yan uwana, domin sun san addu'a su ga Allah an sassa ce. Saboda haka su yi tsaye, su yi addu'a da ƙarhinsu da ɗiyansu da jikokinsu. Duk wanda zai je ƙuri'a to ya je wa ma Dodo. Dodo wanda yake shine masu maganin maƙiya Allah. Sai Dodo! Sai Dodo! Ubangiji Allah ka mai da shi bisa kujerarka. Allah ka isa mana da isarka. Masu yi mai zagon ƙasa, Allah ka isa mana gare su. Allah duk wanda ka kawo wani naƙasu ga jihar Zamfara, Allah ya san su, Allah shi mana maganin su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Dodo!
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A mai magana Alhaji Shehu Abdullahi, sarkin fadan Gusau, a sarkin kutaren jihar Zamfara, shugaban kutaren Afirka, sannan memba na United Nations on the Right of Persons Affected by Leprosy and their Family Members. A wannan rana gaskiya rana ce ta farin ciki, rana ce ta annashuwa, kasancewar Dodo tun ranar da Allah ya sa aka rantsar da shi ya yi alkawari zai tafi tare da musakai. Muna nan bayanai. Duk wani program da za a yi a jihar Zamfara sai an sa mutane masu buƙata ta musamman. Muna godiya a kai. Sanadiyar haka muka tara taro sisin kwabo, aka tara, aka hada, aka sai ma gwamna fam. Saboda mi? Domin ya dawo muna a 2023. Muna fatar Ubangiji Allah ya sa wannan kujera ya dawo gare ta karo na biyu. Hassan Muhammad Nasiha, mataimakin gwamnan jihar Zamfara, bayan Matawalle ya ƙara shekara 8, Allah ka bashi wannan kujera daraja Alƙur'ani. Allah muna roƙonka, Allah kai kan mai da mu musakai sanadiyar imanin da muka yi cewa kai ne ka juya mana halitta haka. Muna roƙon, muna tawassuli da shi, Allah ka ba Hassan Nasiha daraja, Allah ka ba Nasiha wannan kujera bayan shekarar Matawalle ta ƙare. APC sai Dodo.
Kuma koyon baya mutakai da tarkin kurabe, da tarkin kurabe, akwai tarkin makafi, akwai tarkin kuramu, akwai tarkin kuramu, akwai su kutare da mutakai. Muna koyon bayan gwamna. Allah ci ba mu 2023 saboda kowa ya bi, kowa ya bi, kowa ya bi. Allah ci ba mu nasara, Allah ci ba mu na tama lokacin mai ko da lokacin mai 14. Mun gode ma Allah, Allah ta mutu albarka. Kuma Allah ci ba mu 2023. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A matsayin APC Christian Campaign Organization na Zamfara State, a matsayina na chairman na campaign, Dr. Joel Tekura Babe JP. Mai daraja gwamna, abinda muke so ka sani, mun zo ne don mu baka wannan cek ka je ka siyo fom na takara. Sannan ana so ka gane cewa mun riga mun yadda kuma mun tura mutane suna kotu. Yau in baka je ka siyo katin nan ba, za mu kai karanka don mu san wanda ya cancanta ya yi takarar nan ban ba kai ba. Mai girma gwamna, ina son shaida maka 100% muna tare da kai. Sannan Kristocin jihar Zamfara gaba ɗaya sun bani wannan sanarwa don faɗa maka. Mun san wanda za mu zaba a shekara 2023. Wanda ba za mu zabe shi ba ne ba mu san shi ba. Wanda dai za mu zaba shi ne Dodo. Dodo shi za mu zaba. Sa'annan kuma mai daraja gwamna, Kristocin jihar Zamfara sun ce in shaida maka akwai gagarumin taro wanda suka shirya rana 9, amin 19 zuwa 21 ga wannan wata. Suna gayatan ka da makarbanka gaba ɗaya don Allah ka samu zarafi ka hace wannan taron, dunnan ne za ka gano cewa da gaske an shirya ma goyon baya. Ubangiji Allah da ya kawo mu lafiya ya dawo da mu lafiya. Ran kashi da ran da za ka je ba da fom na takara, bayan ka za mu taka har mu kai kan National Headquarter Abuja. Zamfara! Zamfara! A ƙarshe, mai girma, mai daraja gwamna, ina son shaida maka, Zamfara ta Arewa mun sa kwamiti wanda suke addu'a suke azumi dunkai. Zamfara ta Kudu mun sa mutane wanda suke addu'a suna azumi dunkai. Zamfara ta Yamma, Zamfara ta Gabas, haka nan muka sa kwamitoci masu azumi da addu'a. Don Allah shi ba mu nasara a cikin 2020. Ubangiji Allah ba mu nasara gaba da kida.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Jama'a, ina so in muku bayani wannan rana ta farin ciki wadda take ƙungiyoyin Fulanin jihar Zamfara, tun daga ƙungiyoyi na jiha-jiha har na local government har na ward-ward, sun ka aminta sun ka wakilto ni domin in yi tsaye a madadinsu in yi bayani kan darajar da mun ka samu a wannan rana. Saboda haka ne mu ƙabilar Fulanin jihar Zamfara dama mun daɗe muna neman wannan rana ta jiran, mun daɗe muna neman wannan rana ta jiran sai mu mai girma gwamna fam. Mun tanadi kuɗaɗenmu mun aje, muna rawar jiki muna jira a faɗa muna ranar. To saboda haka kuma har mun ga an yi nawa shi na ƙungiyoyin jihar Zamfara a madadin Miyetti Allah da sauran ƙungiyoyi na Fulanin jihar Zamfara baki ɗaya. Shi na muka tattaka muka samu shanun da na hica da waɗanda muka gada ga uwayenmu. Mun ka ja mun ka saya mun ka tara mun ka zama na ɗaya wurin sai mai girma gwamna fam a naira miliyan 50, shi da mataimaki ne wanda yake muna son mu riƙa hannu na insha Allahu bayan ƙarewar mai girma gwamna, saboda darajar Fulani ya zai ya miƙe shi ma sai ya yi takwas. A haka ne saboda haka da ni na so in yi magana ta da Fulatanci, ku saurara ku jiya. Na so in yi magana ta da Fulatanci, amma kasancewa halussan da annan na Hausa sun yi yawa, in ni da Fulatanci na ɓoye manufata. To shi na saboda hakan ga yanzu, shi na saboda hakan ga yanzu ina faɗa muku, mu muna rawar jiki, muna kuka, muna gaugawa ga ganin mai girma gwamna 2023 ya ɗana kujera ta mulki insha Allah. Saboda darajojin abin da ya sa in kana son mutum, in kana son mutum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in kana son mutum ka so shi domin ya so Allah. To mu muna son gwamna Matawalle ba saboda kabilanci ba, wallahi muna son gwamna Matawalle saboda ya so Allah. Don kamin zuwa gwamna Matawalle ya kasance ya zo, Bahillace ba zai iya zuwa bakin titi ba. Yadda an kai kwana 100 a gwamnati, yadda an kai kwana 100 a gwamnati, sai ya kasance in Hillani na zo, madadin in Hillani na taho, da an kai kwana 100, madadin in Bahillace ya taho ya yi kallon sharo ko ya yi kallon doro ko ya yi kallon shaɗi, saboda ba su an baƙo ne ba, mota an baƙo ne, ya an tare shi ya bar shiga gari, sai ya tsaya kallon mota. Sai da an ka kwana an ka yini ana shaɗi da sharo da doro da sauran wasanni duka. Kuma ya ce kowace irin ƙabila, ya ce kowace irin ƙabila ta wala, ba ƙabila Fulani ɗaya ba, ya ce a wala. To mu mun so Matawalle don Allah, don Annabi, don ya so Allah. Kuma mai girma dibiti gwamna, muna faɗa ma ƙabilar Fulani, muna faɗa ma ba sai ka je ka muna kamfe ba, ba sai ka je ka muna kamfe ba. Abinda mai girma gwamna ya yi tun abinda ya gabata ya isa, ya ishe ka, ya ishi mai biyan bayan ka bayan ya gaba. Wassalamu alaikum.
Gwamnan Zamfara, muna farin ciki domin ka, domin ka nuna mana ba kabilanci tsakaninmu. Mu da muke jihar Zamfara muna cike da farin ciki, shi ya sa muka mara ma wannan gwamnati baya domin 2023. Abinda muke roko gare ka, ka taimaka mana. Da yawa akan ce non-indigene ba sa zabe. Na ce maka karya ne, ba taba zabe ni ban yi ba, ba zabe da ba na yi, ni na nan kasa. Shi yasa muka ba da gudunmawa kuɗin nan domin ka siya tiketi. Kuma addu'a mu shine Allah ya ba mu nasara. Ina fata kuma bayan shugabancinka sai mai girma Deputy Governor Hassan Nasiha za ka ɗauki wannan mataki. Allah ya bishe ka, Allah ya sa maka albarka. Mu kuma muna roko duk abin da za a yi a sa mu ciki. In an sa mu ciki za a yi tare da mu, mu ba za mu ja da baya ba. Akwai alkawali da yi mana, mun san hidimomi ya yi yawa, mun san insecurity ya zo ya yi mashi yawa, bai iya aiwatar da abubuwa ba, amma wannan karo da izinin Allah da taimakon Allah zai cika nufinsa. Wato abin da muke magana, akwai lokacin da aka ba mu SA, ana ba mu kwamishina, ya yi mana wannan alkawali. Da izinin Allah mun tabbatar zai cika mana wannan alkawali. Sannan kuma Da fata mataimakin gwamna, akwai award wanda muka yi ma shi gwamna akan security, wanda za mu zo Government House mu presenting mashi domin ya san cewa lalle non-indigene suna tare da shi. APC, APC, Zamfara, Zamfara, Zamfara! Allah ya ba mu nasara, Ubangiji ya taimake mu, Allah ya ja gabanmu, Allah ya ja gabanmu, Allah ya ja gabanmu.
Kamar yadda kuka gane ni nan, ni ne sakataren ƙungiyar guragu na jihar Zamfara. Alhamdulillah, yau wannan rana mai albarka, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya gwada mana wannan rana da muka yi naira 10, naira 20, kasancewa mu guragu da makahi da kutare na jihar Zamfara gaba ɗaya muka haɗa. Yau gashi rana Allah ya gwada muna, mun sai mu mai girma gwamna fom na tsayawa takara akan naira miliyan 50. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya gwada mana 2023, Allah ya gwada mana Matawalle ya koma. Alhamdulillah, mu guragun jihar Zamfara mun gani gwamna ne, shine gwamna na farko wanda ya hau mambari ya fara maganar mu. Waccan tahiya wadda ta wuce ba a kulawa da mu, ba a ba mu muhimmanci, amma yanzu ga tahiya gashi ana kulawa da mu, ana ba mu muhimmanci, har Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu wannan rana. To muna fata Allah ya gwada mana mun mai da biki. Allah ya taimaki mai girma gwamna, ya taimaki mataimakin gwamna, ya taimaki dukkan makarabansa bisa ga kulawar da ake bamu. Allah ya gwada mana mai girma gwamna ya koma 2023 bi iznillahi ta'ala. Muna nan muna addu'a dare da rana, Allah ya gwada mana wannan rana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da mu da ƙungiyoyi na mata masu da'awa da ƙungiyoyin malaman makarantun islamiyoyi da na allo, mun haɗa kuɗi domin mu ga cewa an haɗa an sai mai daraja gwamna fom tare da mataimakinsa domin sun koma karo na biyu 2023 insha Allahu. Kamar yadda ka sani, muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, wannan gwamnati duk abin da ya kamata ta yi ma masu addini ta yi muna. Ga majalisar shura can an gina block wanda ko ofis ɗin gwamna an ka ce shine iyaka kenan. Alarammomi a cikin wannan wata ma mai daraja gwamna ya ba mu kujeru 20. Mun je aikin umra, an yi ma wannan jiha addu'a akan harkar tsaro tare da malaman addini kusan limamai 100 da wani abu. An yi ma jiha addu'a akan nasarar tsaro da nasarar wannan gwamnati. Sannan mai daraja gwamna yana ba alarammomi tallafi a koda yaushe, an ba mu ofofi na appointment fiye da ofa 100 da wani abu. Don haka wannan gwamnati ba abin da za mu ce sai dai fata alkhairi. Don haka muna fata Ubangiji Allah ya sa a wace taro lafiya. Allah ya nuna muna an koma 2023 cikin nasara, bayan gwamna ya kare sanata Nasiha ya koma 2023.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komi da ya kawo mu wannan lokaci mai ɗimbin albarka, wanda al'ummar jihar Zamfara suka nuna mai daraja gwamnan jihar Zamfara soyayya ta musamman da kuma gamsuwa da aikin shi na alheri. Alhamdulillahi, muna godiya da waɗannan ƙungiyoyi da suka taka rawar gani, suka ga mai daraja gwamna His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun ya cancanta kuma ya samu lambar yabo domin su saya mishi wannan takara tashi ta 2023, su biya zunzurutun kuɗi naira miliyan 50. To duk ɗan Zamfara zai tabbatar da cewa His Excellency Bello Matawallen Maradun shi ake yi a jihar Zamfara. Alhamdulillahi, mai daraja gwamnan jihar Zamfara jajirtacce, kowa ya sani shekarun da ya yi kamar ba shi da mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Allah da iko ne da iyawa shi da addu'o'i na musamman ga masu buƙata ta musamman disable da malaman addinin musulunci da limaman masallatai, Allah ya kawo muna mai girma mai daraja Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha Gusau, Jarman Gusau. Allah ya saka mishi da alheri. Kowa ya san rawar da ya taka a wannan lokaci da aka bashi wannan kujera.
Ya san ya taka rawar gani 100% kuma ya nuna cewa shi jarumi ne, kuma ya gwada cewa shi ɗan siyasa ne mai son haɗin kai wanda yake no discrimination, no disability, yana nuna haɗin kai ga 'yan jam'iyyar jihar Zamfara. Wannan matsayi da wayannan ƙungiyoyi suka zo suka sema mai daraja gwamna wannan fom, sai gashi kuma ƙungiyoyi na disable, na masu buƙata ta musamman, su ma sun ce suna da challenges domin sun tara kuɗinsu amma ba a neme su ba domin su sai ma mai daraja gwamna wannan fom. 'Yan gudun hijira, bisa ga jin daɗi da walwala da kula mai daraja deputy gwamna Distinguished Hassan Muhammad Nasiha Gusau, su ma sun ba da ƙorafinsu, taro da sisi sun haɗa kuɗin za su yi wannan abu. Haka ƙungiyar dattawa na musamman waɗanda a faɗin jihar Zamfara su ma suna da shauƙin su sai wannan fam. Don haka muna jinjina da godiya a madadina na wakilin state chairman party, Honorable Tukur Umar Dan Fulani Mai Katako. Ina ka hito Matawalle, ina za ka Matawalle, ina an ka aike ka Matawalle, mai kyautar motoci, mai kyautar gidaje, mai kyautar babura, mai kyautar 'yan kuɗi, mai son matasa su dogara da kansu. Alhamdulillahi, muna godiya ta musamman ga duk al'umma da suka taru a wannan wuri domin nuna goyon bayan su ga mai daraja gwamna. Mata, maza, matasa, 'yan jarida, 'yan social media, makaɗa, maroƙa da kullum wanda suka halarci wannan. Da wannan nake cewa muna ƙara jinjina da godiya ta musamman ga wayannan ƙungiyoyi, kuma muna ƙara jinjina ga muƙaddashin gwamna Hassan Muhammad Nasiha Sanita, wanda ya aje kujerar sanita domin ya kawo jihar Zamfara ci gaba. Wannan ba ƙaramin abun a zo a gani na ne. Kowa ya sani, kuma kowa ya san wa'anni ga tsohon gwamnati. To ba za a yiwuwa mu zanna mu ta jaya da Allah ba. Allah bai nashi iko, mu mu zo mu ce ga abin da za mu yi. Don haka duk wani wanda ka tsoron Allah, wanda ya san Allah ka yi, ina ba shi shawara ya dawo mu rungumi zaɓin Allah. Wannan zaɓi, mai girma gwamna His Excellency Bello Matawalle Maradun Bardan ƙasa Hausa, ka sani Allah ya yi ka, kuma Allah ya riga ya rubuta tun Lauhin Mahfuz. Don haka duk wani wanda zai ma barazana ba gaskiya ba ne, illa dai ku zo a haɗa ƙarhi da ƙarhi a ciyar da jihar Zamfara gaba. Da wannan ƙarshe ƙarshe ina roƙo ga waɗanda na halarci wannan wuri, da malamai, da masu mukami na siyasa, da masu limaman masallatan juma'a, a tahi tsaye da addu'a ta musamman ga jihar mu ta Zamfara, domin Allah shi kawo mana domin zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali 14 local government, 17 emirate da ma ƙasar mu Najeriya. Wannan ina ƙara jinjina ga mai daraja gwamna. Kowa ya ce bai san mai daraja gwamna ba, to bai matso kusa gare shi ba. Mun matso kusa gare shi, mun gane ana mishi kundin gwila da hasada da bin shi da baƙar yadiya, ashe ba haka al'amarin yake ba. Muna godiya ta musamman ga al'ummar musulmi yadda aka zo wannan wuri lafiya. Allah ya mai da ku gidanku lafiya, kuma Allah ya sa 2023 mu dawo a irin wannan mu rantsar da mai daraja gwamna. APC.
Joomiraawo Allah tagiiɗo tagle, dokkuɗo en bawɗe hannde en ngari ɗo ngam hawrinde en ballita, nden bo en bambo ɓaawo gomna jihar Zamfara. Allah suure, Allah reene. Emin toro Joomiraawo, emin toro Joomiraawo Allah hokku en joonde jam e de'eende nder jihar Zamfara. Gomna jihar Zamfara, Alhaji Bello, Doctor Bello Muhammad Matawalle, wala ko o waɗanaay Fulɓe. Fulɓe ngetti gomna. Gomna Zamfara, Allah jippin moƴƴere mawnde hara tabitinki a lori nder daɗɗere maɗa. Allah Jawmiraawo hokku en jonde jam nder Zamfara. Allah hokku en de'eende, Allah jippin moƴƴere. Wala ko Fulɓe nder leydi Zamfara wiyata, sey dai ɓe mbiya, "Gomna, min ngetti, min ngetti, min ngetti, min ngettanima." Allah Jawmiraawo hokku en jonde jam. Min ngetti Allah Jawmiraawo jippin joɓɓere, hokku en jonde jam. Alhamdulillahi, Zamfara APC. Zamfara sai APC wallahi. Allah.
Ya sai ƙungiyoyi 275 suka haɗa domin mai daraja Gwamna ya sai fom ɗin takarar gwamna na shekara 2000. Ubangiji Allah ya sa wannan ya zama.
Shugabanmu kuma ɗan takararmu 2023, Dr. Bello Matawallen Maradun, ina karɓar wannan cek, ina karɓar wannan cek na miliyan 50 na ƙungiyoyi da suka yi ƙoƙari tun daga masakai har 'yan kasuwa har ƙungiyoyi na association wanda ya zama ta 'yan ƙungiyoyi da na siyasa da ƙungiyoyi na club club suka yi tunanin cewa a sai mu gwamna wannan fam domin a roƙe shi ya dawo ya yi tenuwa ta biyu. Wannan ba ƙaramin hangen nesa ba ne. Da yanzu ya shi wannan ce 170 da wani abu. A madadin mai girma gwamna da kansin nashi da makarrabai ne da jami'an gwamnati da mu kanmu masu biyayya zuwa gare da mu kanmu 'yan jam'iyyar APC, muna ma wannan ƙungiyoyi godiya cikakka game da wannan jan aiki da suka yi, suka kawo wannan cek domin a kama mai girma gwamna. Ina tabbatar muku cewa mai girma gwamna yana Abuja, yana haɗa sauran mafumai na 'yan takarar. Jama'a, kun ga cikin wani mai girma gwamna baya nan, kun ga yana al'ummar da ke tattare suna farin cikin a goyon gwamna goyon baya. Wannan alama ce ta ƙarfin gwamnatin cewa gwamnatin Bello Matawallen Maradun ta yi rawar gani, ta jajirce, ta taimaka ma ɗan adam. Alama ce ta cewa jam'iyyar APC ta ginu, ta rayu a cikin jihar Zamfara. Alama ce ta cewa Dr. Bello bai zauna da kowa da sheri ba, bai ƙetaci kowa ba, bai ma kowa rowa ba. Dr. Bello Matawallen Maradun, sai ka gode Allah. Ba ka nan, Allah ka annan sai makarabanka. Yau ga shi ƙungiyoyi sun tattaki, an daɗe ana jira na da cewa in maza yanzu, in maza yanzu gwamnan house ta cika. Ni ke waruwa? A Dr. Bello ne ake son a sai mace, a sai ma fom. Ƙungiyoyi 170 da wani abu sun wado cikin a taka ma Bello ya shiga lungu da saƙi a cikin wannan jiha. Na tabbatar da Dr. Bello ba zai gina wanga taro ba da ya ansa kiran ku. Muna fatar wannan kira da kuka yi masa, Dr. Bello zai ji wannan kira kuma. Dodo waiwaya ka gani dodo, dodo waiwaya ga al'umma, dodo waiwaya ga masoya ɗan ƙasa. Goma na kare goma ya kabarin garin ga ya je Zurmi. Haka ma sarkin Shinkayi, haka ma sarkin Gumi, haka ma sarkin Ƙauran Namoda Talatan Mafara. Lahiya lau a tuka mota.
Yarana ku ban kiɗin Matawalle, bari dan ƙasar Hausa, uban su Bello mai ban tsoro da kaji